لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب قضاء التطوع. Babin da ya zo na bayanin in mutum yana azumin nafila sai ya sha ya karya azumin da gangan babu wani sababi, to shine za a kawo hukunci abin da malamai suka ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. قال حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن عائشة وحفصة زوجي النبي صلى الله عليه وسلم. Nana Aisha Allah kara mata yadda da Nana Hafsa Allah kara mata yadda su suka ce asbahana sa'imataini mutatawwi'ataini, mun waye gari muna azumin nafila. Matan manzo Allah suna azumin nafila, suna neman mai lada, ma'ana abincin da yake manzo Allah lada yake samu, duk abin da yake manzo Allah lada yake samu, kuma za su yi azumi don su samu lada, ma'ana ladan ba a gajiya da ladan kenan ko? Suka ce sun waye gari suna azumin nafila. Fa uhudiya lahuma ta'amun, sai aka kawo musu kyautan abinci. Uhudiya lahuma ta'amun, sai in ka ce sai aka uhudiya lahuma ta'amun, ce me kenan? In ka ce aka kawo musu abinci, sadaka, kyauta, ko nasu ne suka ce a kawo, aka ɗauko aka kawo, sai ce fa uhudiya lahuma ta'amun, sai aka kawo musu kyautar abinci, ba haka ba ne ba? Fa aftarata alaihi, sai suka ci abincin, sun karya azumin nafila kenan. Fa dakhala alaihi ba rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sun karya azumin, sai ga manzo Allah ya shigo. Qala qalat Aisha, Aisha tace fa qalat Hafsa wa badaratni bil kalam. Nana Aisha tace sai Nana Hafsa ta yi sauri ta riga ni magana, sai ta ce wa kanat binta abiha, ta kasance ‘yar ubanta ne. Wace ce ba ‘yar ubanta ba? Wane ne ba ɗan uban shi ba? To me ake nufi da wakanat binta abiha? Wai me kenan? Eh eh, tabi'a cikin me? A'a, ta biyo babanta cikin zafi, cikin sanyi, cikin alkhairi, cikin kaifin hankali, cikin mene? In dai an biyo, in ta biyo babanta ne, to sai an fada cikin me? Alkhairi, saboda Sayyidina Umar yana saurin yin alkhairi, ko kuwa tana da ƙarfin hali kaman ubanta, ba haka ba ne ba? Wa kanat ibnata abiha, wa kanat binta abiha. Nana Aisha ke fadar wannan fa. Ashe ba kishi suke na fada da tashi hankali ba, fama ake a cikin ibada. Sai ta ce ya rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inni asbatu ana wa Aishatu sa'imataini mutatawwi'ataini. Sai ta ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inni inna wa ismuha kenan, asbahatu nawayi gari, ana damirul fasl kenan, dan an ka'ida cikin nahau, wa in ala damir raf'il muttasil atafta fafsil bi damiril munfasil, uskun anta wa zawjuka aljanna, kuntu ana wa jaru li min al-ansari natanawabu an-nuzul ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ka'idar larabci yake. Wa Aisha sa'imataini mutatawwi'ataini, ni da Aisha mun waye gari muna azumin nafila. Fa uhdiya ilaina ta'amun, sai aka kawo mana kyautan abinci. Fa aftarna alaihi, sai muka karya azumin mu. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iqdiya makanahu yawman akhara, kurama maimakon wannan da kuka karya, kurama azumin kenan ko? To wannan ramuwan wajibi ne akan su ko a'a, amru istihsan ne au amru wujubin ne? Istihsan, istihsan ko? Qala Yahya samitu malikan yaqulu, saboda kissan yadda ta zo ba wata larura ce ta sa su ɗauka azumi suka ga abinci.
Ko sha'awan abincin suka ji ko menene dai sai suka karya azumin, babu wata larura. To shine Imam Malik ya fitar da hukunci a cikin wannan kisan da ya faru. Qala Yahya qala Malik sami'tu Malikan yaqulu, ya ce na ji Imam Malik yana fadar cewa man akala aw shariba sahiyan aw nasiyan fi siyami tatawwu'in falaysa alaihi qada'un. Wanda ya azumi sai ya karya mantuwa yayi, sahiyan aw nasiyan, mantuwa yayi ba sai ya rama ba. Wal yutimma yawmahu allazi akala fihi, wal yutimma yawmahu allazi akala fihi, ma'ana azumin bai karye ba kenan. Eh, in ba haka ba ya zai ce cika sa azumi? Amma wajen Malikiya ko ya ko mantuwa kai ka ci abinci azumi ya kare sai ka rama, ba haka ba ne ba? To ga fautan Maliki kenan. In mutum ya azumin nafila ya ci abinci ya karya daga ya karya ya kuske manta ya yi mantuwa ya karya, ya ce a la qada'a alaihi fa laysa alaihi qada'un. Wal yutimma yawmahu allazi akala fihi, ya cika wannan rana wannan azumin. Aw shariba huwa mutatawwi'un, halin kasancewarsa tatawwu'i yake. Wala yuftiruhu, kada ya karya azumin. Wa laysa ala man asabahu amrun yaqta'u siyamahu wa huwa mutatawwi'un qada'un. Wai wanda yake azumin shi nafila, wani abu ya zo ya samu azumin ya ce ba sai ya rama ba. Wajen Malikiya in nafila ne, in farilla ne sai azumin ya kare kenan sai an rama. Idza kana innama aftara min uzrin ghayra muta'ammidin lil fitr, in wata larura ta sa mutum ya karya azumin ba da gangan ya sha azumin ba, to shine aka ce sai ya ci gaba da azumin ya karasa. Wala ara alaihi qada, wala ara alaihi qada'an salata nafilatin idza huwa qata'aha min hadathin. Saboda qa'idan Imam Malik, duk aikin da ka fara shi nafila to lalle ne ana buƙatar ka cika wannan aikin. Zai kawo ayoyi na soshi da ya dogara akan shi kafa hujja. Zai ce in mutum yana fara sallah to ana so ya karasa sallah ko da aqall ma yuqalu lahu salah raka'atayn, ya cika kare yanke da gangan. Idza huwa qata'aha min hadathin la yastati'u habsuhu mimma yuhtaju fihi ila alwudu'i. Amma yana cikin sallar sai larura ta kama shi alwalarsa ta warware dole, to wannan ba ganganci ba da ganganye ba, abin ya ƙwace ne shikenan sai kuma alwalar ta warware. Qala Malikun, Imam Malik ya ce wala yanbaghi an yadkhula ar-rajulu fi shay'in min al-a'mal as-salihah, bi kamata ba mutum ya fara wani aiki na gari, mai aikin ibada, as-salata as-salati kaman sallah, was-siyami ko azumi, wal hajji ko hajji, wa ma ashbaha hadha min al-a'mal as-salihah, ko kwatankwacin haka na ayyuka na gari, ibada kenan, allati yutatawwa'u biha yatatawwa'u biha an-nasu, wa abin da mutane ke yin tatawwu'i aikin nafila, fayaqta'uhu hatta yutimmahu ala sunnatihi. Imam Malik wai in ka fara bai kamata ka yanke wannan aikin ba sai ka cika aikin yadda yake. In ka fara sallar nafila Allahu akbar, tun daga cewa Allahu akbar suka ce a'a bai kamata ka yanke sallar ka yi tafiyar ka ba, sai ka yi ƙoƙari ka cika sallar akalla shay'in raka'a biyu ka yi sallah kenan. Haka in ka fara azumin nafila, haka in ka fara duk abin da ka fara nafila aka ce sai ka cika shi. Idza kabbara, in ka ce Allahu akbar, lam yansarif hatta yusalli raka'atayn, ba za ka ce kai na fasa sallar ka kama hanya kamar ce a'a, sai kai ƙoƙari ko da ka menene dai kai ƙoƙari kai sallah raka'a biyu, aqalla ma yuqalu lahu as-salat kenan. Ko da yake akwai riwaya sun raka'a ɗaya ma sallah ce. Wa idza sama, in ya kama azumin nafila, lam yuftir hatta yutimma sawma yawmihi, ba zai kare azumi ba har sai ya cika. Ka fara azumin nafila garkace shikenan na fasa, a'a kai ƙoƙari ka cika azumin wannan ranar. Wa idza ahalla lam yarji hatta yutimma hajjahu, ya ce labbaik allahumma labbaik hajjan ko umratan ya fara, to kada ya yanke, kada ya daina wannan aikin har sai ya cika. Wa idza dakhala fi tawafi, in ya fara tawafi kuma lam yaqta'ahu, kada ya yanke tawafin ya ce ya daina ba zai ba tunda nafila ne, hatta yutimma subu'ahu, har sai ya cika kiwayo bakwai ɗinsa. Wala yanbaghi an yatruka shay'an min hadha Bai kamata ba ya bar wani abu cikin waɗannan abu. Idza dakhala fihi hatta yaqdiyahu, in ya fara bai kamata ba hatta yaqdiyahu. Ma ma'ana hatta yaqdiyahu? Hatta yutimmahu. Ga Imam Malik yayi amfani da qada'a bi ma'ana al-itmam, hatta yutimmahu. Ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu faqdu. Sai Maliki suka ɗauki riwayan faqdu suka ce qada'i ne. To gashi yanzu Imam Malik hatta yaqdiyahu, ma ma'ana hatta yaqdiyahu? Hatta yutimmahu. An fahimta? Illa min amrin ya'ridu lahu, sai dai in wani abu ne ya zo ya gagare shi fi karfinsa, mimma ya'ridu lin nas, kamar abubuwan da suke ya fara sallar sai alwala ta ƙwace, sai alwala ta sai abin nan sallarsa ta ƙwace, sai alwala ta warware, ba shi da yadda zai yi. Ya kamar zaka so irin waɗannan abubuwa. Min al-asqami, ko ya fara azumin ko wata ibadar ke zazzaɓi ya kama shi, allati yu'zaruna biha, abubuwan da ake karɓan hanzarin mutane in ya faru. Wal umuru allati yu'zaruna biha, wa zalika an da abubuwan da za a karɓi hanzarin su in suka faru. To mecece hujja Imam Malik? Yace wa zalika anna Allah tabaaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabihi. Yace abin da yasa na faɗi wannan, Imam Malik ai mishi shaida cewa ya kusan yafi kowa kafa hujja da ayan Alkur'ani, yana kama ya Allah ya yi mishi basira a cikin ayoyin Alkur'ani. Yace ai Allah cewa yayi wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Aina mahallu shahid min hadhihi al-aya? Thumma atimmu as-siyama ila al-layl. An fahimta? Fa alaihi itmamu siyam, ya ce wajibi ne akan shi ya cika azumin tunda ya fara, duk da cewa azumin nafila ne. Kama qala Allah ta'ala, wa qala Allah ta'ala wa atimmul Hajj wal umrata lillah. Allah ce mai wa atimmul hajja wal umrata lillah. In ka fara haji ko umra ko na duk da cewa nafila ne, Allah ya ce ka cika. Falau anna rajulan ahalla bil hajji tatawwu'an, ya ce da in mutum yayi labbaika Allahumma labbaika nafila, wa qad qada al farida, ya taba yin sallan, ya taba yin azumi hajjin farilla, lam yakul lahu an yatruka al Hajj ba'da an yadkhula fihi, bai kamata ba shi da iko ya ce ya fasa aikin hajjin tunda nafila ne, ya taba yin farilla. Wa yarji'u halalan min at-tariq, ya ce ya fasa ya koma gida. Imam Malik ya ce a'a, wa kullu ahadin dakhala fi nafilatin fa alayhi itmamuha idza dakhala fiha. Yace duk wanda ya fara wani abu na nafila ya cika nafilan tunda ya fara, kada ya yanki. Kama yutimmu al-farida, kamar yadda zai cika aikin farilla. Wa hadha, to kaga duk wannan fatawar da Imam Malik ya ce wa hadha ahsanu ma sami'tu. Ma mana wa hadha ahsanu ma sami'tu? Ba wannan kadai na jiyo daga wajen malamai ba, sai dai wannan maganar ita ce tafi burge, nafi gamsuwa da ita. Ai kaga ya adalci kenan, ya hana ka ɗauki wata maganar kenan, bai hana ba.
Wannan hadisin wani na nuna cewa kenan mace ba wajibi ne ta gaya mijinta za ta yi azumin nafila ba.
To yana tafi.
Yasa na Aisha da Hafsa a farkon hadisin suka ba su sai ta shirya sai kin gaya manzon Allah kafin ya faru.
Eh. Eh. To abin da suka yi kenan. To amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mace za ta yi azumin nafila mijinta na gida, dai yaya? Sai da na izinin sa. Ba haka ba ne ba? Eh. Qala babu fidyati man aftara fi ramadana min illati. Babin da ya zo na wanda ba zai iya yin azumin watan ramadana ba zai ciyar. An fahimta? Ko rashin lafiya, ko tana shayarwa, ko tana da ciki, ko ya tsufa ba zai iya yin azumin ba. Qala haddathani Yahya an Malik annahu balaghahu anna Anas ibn Malik kabira. Yace sayyidina Anas dan Malik kabira, kabira bi kasr al-ba'i, kabirtu bi kasr al-ba'i fi as-sinn wajib, mudari'uha bil fathi ya la ghayru ya sahi, wa fil jismi wal ma'ana kaburtu bi dammiha mudari'uha bil dammi fa'lam bi idahi. Kabira yakbaru in shekaru ake nufi, Kabura ya kaburu, in abu ne aka kumbura shi, shi a ce kabura, kaburat kalimatun takhruju min afwahihim. Hatta kana la yaqdiru ala siyami, har ya zama ba zai iya, ya tsufa ba zai iya yin azumi ba. Fa kana yaftadi, shi ya zama kowace rana, maimakon kowace rana sai ya ciyar da miskini ɗaya. Aka ce yakan tara miskinai 30 ya ciyar da su dare ɗaya, mana azumin kwana 30 kenan. Aka yi mubalaga aka ce yakan tara mutum 300 ya ciyar da su, saboda su karamci suke sai ba san ruwa da boyewa ba. Duniya ba ta shiga wahala ba sai lokacin da aka zama kuɗi ya zama ana ɓoye shi, ba a fita da shi a yi aiki da shi, ana ɓoye shi, masu buƙata suna kallo, waɗanda suka tara kuɗin ɓoye tara kuɗi ya zama abin da ake nufi da kuɗi a tara shi. To tun daga nan rayuwa ta shiga halin da kake gani din. An fahimta? Malamai suka ce as-siyasiyuna kal qiradatu fil ghaba idza tashajaru afsadu az-zar'a wa idza tasalahu akalu al-mahsul. Wai mai kenan? Wai 'yan siyasa yadda ka san birai ne a cikin daji, a cikin dawa, in suna fada sai su lalata duk abin da ke wajen, ba haka ba ne ba? To mai talaka zai ci? In kuma suka zauna lafiya tsakaninsu sai su canye duk abin da aka samu wannan shekara. Mana har abada talaka ba shi da rabo wajen 'yan siyasa ke. As-siyasiyuna kal qurud aw kal qirada fil ghaba idza tashajaru afsadu az-zar'a wa idza tasalahu akalu al-mahsula. Wa kana yaftadi. Qala Malik: ولا أدري ذلك واجبا ولا أرى ذلك واجبا. Yace shi baya ganin haka wajibi ne ya ta ciyarwa din na abin da yake gani ya ƙarfin hali ya azumi. Wa ahabbu ilayya an yaf'alahu idza kana qawiyan alayhi. Yace abin da ni nafi gani yayi ƙarfin hali ya azumi in zai iya. Faman fada fa inna ma yut'imu. Yace to wanda ba zai iya yin azumin ba dan tsufa ko rashin lafiya ba zai yiwu ba, to sai ya fa inna ma yut'imu makana kulli yawmin muddan bi muddin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Mana duk wanda ba zai iya yin azumi don ya tsufa ba zai iya ba, to kullun sai ya ciyar da muddi ɗaya ba miskini ɗaya, kwana 30, kwana 29, miskini 20 kenan ko miskini 30 kenan ko 29. An fahimta? To wannan hukuncin shine aka ce to in mace tana da ciki ta sha azumi ko tana reno ta sha azumi, yaya za ta yi? Aka ce sai ta ciyar, wasu suka ce sai ta rama. Malikiya sun tsananta suka ce ramawa za ta yi. Kuma Abdullahi dan Umar ne ko Ibn Abbas suka ce a ci an ta ciyar ya wadatar. To sai malamai suka yi bincike suka yi ijtihadi, aka ce in ta sha azumi, tambayar da aka aiko kenan gashi, in ta sha azumi saboda tana ciki, tana da ciki, tana tsoron da ke cikinta, ko kuwa tana shayarwa shi ma tana tsoron ɗan ne, ai ba haka ba ne ba? To sai azumi ya kare, ya za ta yi? Wa'in suka ce za ta rama azumin dole, wa'in suka ce in ta cire ya wadatar. To sai malamai suka ce sai ta kalla ta gani me ya fi mata sauƙi. Dama me yasa aka ba ta izinin sha ɗin? Sassautawa, saboda sassauci. To sai ta duba ta gani me ya fi mata sauƙi, biyan ya fi mata sauƙi sai ta yi, ciyarwan ya fi mata sauƙi sai ta yi. An fahimta? Matsala guda nawa kenan? Uku. Wani suka ce ciyarwa za ta yi ba komai, in ta ciyar ya wadatar. Wani suka ce a'a ramawa za ta yi in ta samu lafiya. Wani suka ce a'a asalin abin sassauci da aka yi mata don ta samu sauƙi ne. To yanzu lokaci ya kai sai ta kalla ta gani me ya fi mata sauƙi. Ramawa zai fi mata sauƙi sai ta rama, ciyarwa zai fi mata sauƙi sai ta ciyar. Saboda me? Saboda wata in ka ce ta ciyar din, kuɗin ciyarwan babu gara ta yi azumi. An ce ta ciyar kaga an dora mata me nauyi ke. Wata kuma an ce ta yi azumin ya fi mata wuya gara ciyarwa. To sai aka ce wacce ta ga cike ganin ciyarwa ya fi mata sauƙi ta ciyar, Wacce take ganin ramuwan zai fata sauƙi sai ta rama, duk wanda aka yayi daidai. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عبد الله بن عمر سئل عن المرأة الحامل، أن تنبي عبد الله بن عمر game da mace mai ciki, idza khafat ala waladiha washtadda alaiha siyam, tana jin tsoron dan da ke cikin cikinta, dan tayin cikinta, in bata ci abinci ba zai sha wahala, ita ma za ta sha wahala. Qala tuftiru wa tut'imu. Sai Abdullah da Umar ce za ta sha azumin sa'an nan ta ciyar, makana kulli yawmin miskinan muddan min hintatin bi muddin nabi sallallahu alaihi wasallama. Kowace rana sai ta ciyar da miskini ɗaya muddi ɗaya cikin muddin nabi, ta ba da hinta alkama kenan. To yanzu sai ta sai abinci kenan, kamar mutum ɗaya gardi ɗaya in za a ba shi abincin da zai ishe shi zai kai nawa? Abincin nawa zai kai ishe shi? Naira 300. 300 zai ishe shi? 200 fa? Ba a ce hadda nama ba fa, aka ce ka ciyar da alkama, aka ce ka bashi alkama muddi ɗaya, sai ka dora nama kan muddi ɗaya. Aka ce ka bashi abinci, nama jin daɗi ne. 200 ba zai isa ba? Za ta isa? A ci me? Shinkafa da miya ta 200 ko gurasa da me? Da miya. A'a, ban ta shiwo ai ba abincin da za a dogara a kai ba. In 200 zai isa, to naira 200 biyu so 30 nawa kenan? 6,000 a wata. Wallahi wata da ta ba da 6,000 gara ta rama azumi. 6,000 ba ƙaramin aiki ba ne a wajen ta. A kan 200 biyu ma ba kenan. To in 300 uku ne fa, 9,000. Ka gani? Wata har shekara ta wuce ba ta ganin 9,000. A wajen ta yi mai ta rama azumin ta ya fi mata sauƙi. Eh? Eh? Mai gidan zai bayar? Gashi kan a ba su abinci ma a kula da su kullum, ba fada fama ake ta yi ba? Eh? Kullum ba fama ake ta yi ba? Eh? Ai wahalhalun da ke kan mata Allah ka dai san. Dole kowa ya sauko daga girman kanshi da abin da ka saba da abin da menene, ka tafi kan abin da zai yi daidai, shine daidai. Maslahar addininka. Wahalar da ke kansu tana da yawa. Za ga mace ita ce kai kawo, za ta je wurin rukuya, ‘yarta shedanu suna ina mijinki, ina ubanta, ba shi bai dame shi ba, ba zai zo ba, ko yana gari ba zai zo ba, sai dai ta san yadda za ta yi. Matsalolin ai suna da yawa. Sa'an nan sai kai ka ce ai turawa su ne suke bata mana abu, kai ma kana cikin wanda ke bata al'amari. Kai mu'amala da ita akan sunnar ma'aiki ka gani sallallahu alaihi wasallama. In an samu wacce za ta ce za ta fita ta je ta yi aiki, kuna takura musu a gida, sa'an nan waje kuma yana jawo su, turawa na jan su, sai a je a cika. Kana fita za ka je banki, za ka je wuce, za kana wucewa duk inda akwai banki, kaga mata sun yi layi sun cika a ATM, kana kallon su kasan a cikin damuwa suke, ba da son ransu suke tsaye ba. To kuma ta fito ta zo neman kuɗin, babu kuɗinta ne, amma ATM ba network, ba wuta, ba kaza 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 kaza, duk dabaru ne. In ba kuɗi sai su ce ba network, ba kuɗin da za su saka ke sai ba su network.
Ba sa son ba wa mazan ATM sai su sauƙi ya je ciro mata ya mata.
Ya ta ba shi ATM zai ciro mata ya kawo mata, da wannan mu'amala tana yiwa ita za ta fita ma? Ita za ta fita? A rashin fahimtar junan shi yake kawo haka. Rashin fahimtar junan shi yake kawo haka, Allah ya kiyaye. Qala malikun, Imam Malik ya ce wa ahlul ilmi yarawna alaiha alqada'a kama qala Allah, ya ce Wayansu malamai suna ganin cewa ramuwa za ta yi kamar yadda Allah ya ce faman kana minkum, ai aga ce. Wayansu malamai suka ce a'a, mace mai ciki da mai shayarwa in sun sha azumi ramawa za su yi. Sai ya ce mai za mu ga mahallin shahid ko za a yi ijtihadi. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra wa yarawna dhalika maradan min al-amradi ma al-khawf ala waladiha. Suka ce ai mace mai ciki ko mai shayarwa, mace mai ciki ne suka ce ai an ɗauke ta ita ma marad ne. Gashi aka ce faman kana minkum maridan, wanda ya kasance mara lafiya, aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Suka ce ai mace mai ciki ita ma ciwo ne, rashin lafiya ne, sai a sa ta cikin wannan hukuncin. An fahimta? Amma magana mafi inganci shine abin da ta ga zai fi mata sauƙi shi za ta yi. Ramuwan ya fi mata sauƙi ta rama, ciyarwan ya fi mata sauƙi sai ta ciyar. In duka suna da sauƙi a wajenta sai ta zaba makanta wadda take ganin zafi.
Wanda ya ce idan mijin ne yake ba da ita da ciyarwa, ya fi ciyarwa shi ne tunda abinci aka bayar.
قال وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه أنه كان يقول يتي من كان عليه قضاء رمضان فلم يقضه، wanda ya sha azumin watan Ramadana. Watan Ramadana ya kare bai rama azumin ba har Sha'ban ya zo. Wa huwa qawiyyun ala siyamihi, shi kuma yana da ƙarfi zai iya rama azumin. Hatta ja'a Ramadanun akhar, har bai biya ba, gobe zan biya, jibi zan biya, lafiyarsa kalau, har ga Sha'ban ga Ramadan kuma ya zo bai biya ba. Kaga zai kama azumin bana ana bin shi bashin azumin bara kenan. To ya zai yi? Fa innahu yut'imu makana kulli yawmin miskinan muddan min hinta. Zai ciyar, zai ba miskini ɗaya kowace rana, maimakon kowace rana miskini ɗaya abinci. Wa alaihi ma'a zalika alqada'u, zai rama kuma ya ciyar. Abinda suka faɗi fitar kenan. Amma abin da malamai suka ce ramawa zai yi, yayi istighfari, ya rama ya ciyar din, a hada biyu din, babu nassi tabbatacce akan haka, fatawa ce ta malamai. Qala wa hadathani an Malik annahu balaghahu an Sa'id bin Jubair mithlu dhalika. Babu jami'i qada'i siyam, babin da ya zo na ramuwan azumi, rama azumi. Qala hadathani Yahya an Malik an Yahya bin Sa'id عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أنه سمع عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم تقول، يتي يا جنانا عائشة ما تم الله صلى الله عليه وسلم تنا فدرشي، إن كان لا يكون علي الصيام من رمضان، تتي تكن باشن أوتن أزم رمضان، فما أستطيع أصومه حتى يأتي شعبان، بزن إيراما وبحرس شعبان. Ina ma'ana wannan magana kenan? Da ce in ta ci bashin azumi ba ta iya rama bashin azumin har sai Sha'ban ya kai. Daga Sha'ban ai babu wata dama sai azumin Ramadana kenan. To me yasa?
Ta faɗa mana. Ta shiga ta yau manzo Allah hidima.
Eh? Eh?
Suna yi wa manzo Allah hidima mana.
Mhm. Tana yi wa?
Manzo Allah hidima. Tana shiga ta hidimta manzo Allah.
A to ai hidima, ai azumi na hana hidima ne? Matar ka ba ta hidima har lokacin shan ruwa ma ba ita ke hidima tana abinci ba? Ba kowa matarsa tana hidima ba cikin azumi? Ba za ka je ka dawo ka tarar da an yi koko an yi kosai, duk ba hidima ba ne ba? Kuma ana cikin azumin ba? Eh? Tana karantarwa? Duk malamai ne gashi, kowa cikin azumi yana karantarwa. Mata ma suna karantarwa suna cikin azumi. Shikenan? Aha. To qala zada al-Bukhari, Imam al-Bukhari yayi ƙari akan wannan riwaya. Qala Yahya yani ibn Sa'id ash-shughlu bin nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ana yi manzon Allah hidima daban, ana shagalta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban. Ko duk ɗaya ne? Eh?
Ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne ba. Ana yi maka hidima, a kawo maka abinci ka ci, a kama ruwa ka sha, ana yi maka hidima kenan. Ana fama da kai kai kanka, ma'ana hidima za ta yi ta kawo, wannan tana hidimta manzo Allah da kanta kenan. An fahimta? الشغل بالنبي صلى الله عليه وسلم أي يعني الشغل لأنها كانت مهيئة. Wai ita tana zamane da'iman a shirye take duk sa'an da manzon Allah ke bukatarta. Yake bukatarta ɗin nan listimta'ihi biha, don ya ji daɗin rayuwa da ita, saduwa da ita ne, hira da ita ne, menene da menene, a zauna ana mai duk abin da manzon Allah ke buƙata, ita a shirye take, shi yasa sai ta dakatar da azumi fi jami'i awqatiha, ma'ana lokutan ta duk jira take mai manzon Allah ke so. In arada zalika, in yana buƙata. Wala ta'lamu mata yuriduha, ai bata san yaushe ne zai bukace ta ba, wani lokaci zai bukace ta ne. Me yiwa ta yi azumi yau ya bukace ta, me yiwa yau bai buƙata da gobe ta yi azumi ya bukace ta. To wannan tunane da take sai ya hana ta yin azumi. To ba ta yi sitta Shawwal ne? Tana yi saboda me? Saboda manzon Allah ma yana yi, tunda shi ba ya ɗauki azumi, ita ma tana da mafi. To me yasa ba za ta iya rama ba sai Sha'ban? Aka ce daga wannan ba ta da dama kuma shi Ramadan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan yin azumi cikin Sha'ban, to shine sai ta samu dama ita ma ta rama. Tai me yasa ba za ta nemi izinin shi ba? Tace ba ta san ta nemi izini, watakila ya ba ta izini kuma shi yana bukatan ta yi ƙarfin hali. A gara na ta yi ma manzon Allah abin da yake so, shine za ta samu daraja da ɗaukaka. Wa hadha min al-adab, ladabi kenan Nana na Aisha, ladabi kenan. Ta san mijinta na bukatanta, kowane lokaci yana iya bukatanta, ba za ta takura, to shi kenan hakka tukatihi za ta yi sitta Shawwal. So nawa ma ana ta fama da mata kan sitta Shawwal, ana gama azumi, saboda an ce in mutum yana son sha'awarsa ta karye ya yi azumi. To akwai waɗansu kuma ɗabi'arsu ta sha bamban, a cikin azumin sha'awarsu ke tashi da ƙarfi. Ya yi ƙarfin hali azumi ya wuce, ana shiga Shawwal sai ta ce za ta yi sitta Shawwal, kaga ta jawo rigima ke, ba za a yi da wahala a iya fahimtar juna. Saboda me? Saboda ƙarancin ilimi ya sa mutane, mata ko mutane suna fifita nafila ma kan farilla. Ki shaurare shi wajibi ne, ki yi azumin sitta Shawwal menene? Ki saurare shi wajibi ne, ki yi Litinin da Alhamis menene? Nafila ce. To kuma Allah ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Sai ga ba su damu da sallan hamsa salawati na farillai ba, amma aka shiga azumi, tahajjudi, sallan asham, sallan tahajjudi, sallan qiyamul laili, cikin dare ƙarfe 3 za ga mace ta ɗauko ta taso daga gidanta nesa za ta je tahajjudi. Jihadi ke za ta je yaƙin Badar. Bai isa ya hana ta ba, bai isa ya hana ta ba. Ta fita daga gidanta ta je inda ake tahajjudin, ko da masallacin Annabi ne, shi ya fi mata lada ko ta yi a gida, inda lada take so, inda lada take so. To me yasa suke yin haka? Saboda ba ta da dama, ba a ba ta dama ta fita ta je unguwa ko wajen abin nan ɗinta ba, kuma shi bai ba ta dama haka ba, kuma shi bai zauna ya yi hira da ita ta ji daɗi ba. Shi yasa duk inda za ta fita ta je ta hadu da ƴan uwanta, ana sallan ai nafila guda biyu, tahajjudi guda biyu, ai ta hira kuma har a gama guda biyu ba su suna yi. Saboda sai ta ɗan saki ta ɗan ji. Na fahimta?
Nana Aisha ta ce ana binta bashin azumi ba ta iya rama har sai Sha'ban. Ta ce saboda buƙatar manzon Allah a kaina, tunda yana da buƙata ta ban san lokacin da buƙatar za ta tashi ba. In kuma na ce mishi ina son izini zai bani izini, to in buƙatar kuma ta tashi karya azumi zai yi ko ƙarfin hali zai yi, dole tunda ya ban izini dole ya ƙarfin hali ya takura maka kansa. An fahimta? Babu siyamil yawmin allazi yushakku fihi, babin da ya zo na bayanin hukuncin azumin yawmush shakk. Ina ma'ana yawmush shakk? Ranan da za ta faɗi, ranan 29 daga Sha'aban, sai rana ta faɗi ba a ga wata ba, to yawmush shakk kenan. Don ko ya zama watan 29 ne gobe Ramadan, ko 30 ne jibi ne Ramadan. An fahimta? To sai ka ce ni zan kwanta na ɗauki niyan azumi. Kaga ka aukar da niyya ba ka ba bigirinta ba, lokacin yin niyyan bai kai ba kai. To sai aka waye gari sai amintattu mutane suka zo suka ce an ga wata. Ina hukuncin azumin shi? Eh? Ina hukuncin wannan azumin? Babu. Saboda ya daura niyyar azumin kafin lokacin ta. Amma duk da shi ya dace cewa rannan shi ne daidai a ɗauki niyyar, ya ɗauki niyya, ai yana cikin shurutun niyya aljazm wa tanjiz. Shurutun niyya ba mun ɗauke su ba guda takwas ne ko? An manta da su, ba damuwa malashi. قال حدثني يحيى عن مالك أنه سمع أهل العلم ينهون أن يصام اليوم الذي يشك فيه من شعبان. Yace malamai sun ce suna hani, sun hana ai azumci yawm shak. Idza nawa bihi siyama Ramadan, in ya ɗauki niyan azumin watan Ramadana, wa yarawna anna ala man samahu ala ghairi ru'yatin thumma ja'at as-sabt annahu min Ramadan anna alaihi qada'ahu. Wanda ya ɗauki niyyar kafin a ga watan, ba a ga wata ba ya ɗauki niyya, ana ɗaukan niyya ba tare an ga wata ko lissafi ya cika ba, lissafi bai cika ba kuma ba a ga wata ba, to niyyar me ka ɗauka? Shine yawmu shakk kenan. Sai da aka wayi gari sai aka zo aka ce ai Gezawa an ga wata, ai Kura an ga wata, ai kaza kaza an ga wata cikin Kano wajeje 10 ko 20, ba haka ba ne ba? To ya tabbata yau watan azumi ne, amma kai da ka ɗauki niyya kafin wannan lokacin azumin ka bai yi ba, sai karama, saboda ka ɗauki niyya kafin ya tabbata a wajenka yau Ramadan. An fahimta? Wala ya rauna bi siyamihi tatawwu'an ba'san, ya ce amma azumin nafila ne ko da safe sai ka ɗauki niyya ba komai. Qala Yahya qala Malik wa hadha al-amru indana wallazi adraktu alayhi ahla al-ilmi bi baladina. Babu jami'i siyami, babin da ya zo na bayanin azumi. Qala haddathani Yahya an Malik an Abi an-Nadri مولى عمر ابن عبيد الله عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت تتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر. Tace manzon Allah sai ya ɗauki azumin nafila yana ta har mu ce manzon Allah ba zai sha azumin nan wata ba, zai azumci watan nan duka kenan. Wa yuftiru hatta naqula la yasumu, wani watan kuma ya sha baya azumi har mu ce ba zai azumi ko ɗaya ba a cikin wannan watan. Wa ma ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama istakmala siyama shahrin qattu illa ramadana. Tace ban taba ganin manzon Allah ya azumci wata guda ya cika watan da azumi ba sai dai watan azumin ramadana. Wa ma ra'aytuhu fi shahrin akthara siyaman minhu fi sha'ban. Yace duk watannin duniya ban taba ganin watan da manzon Allah ke yawaita azumin mafi yawancin wannan wata ba kamar Sha'ban, amma baya azumtar Sha'ban duka, mafi yawancin sai azumi. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Abi Zinad an al-Araj an Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-siyamu junnatun. Manzon Allah ce azumi garkuwa ne tsakaninka da azaban Allah, tsakaninka da wuta, tsakaninka da kaza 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 kaza, azumi garkuwa ne.
Fa idza kana ahadukum sa'iman, in ɗayan ku ya zama yana azumi, fala yarfuth, kar yayi batsa, kada yayi kalmomin da ba su dace ba, wala yajhal, kada yayi jahilci. Ma ma'ana wala yajhal? Ma ma'anar jahalu? Menene ina ma'anar jahilci? Kada yayi wuta. Jahilci fa ba shine rashin sanin abu ba fa. Rashin sanin abu ba shine jahilci ba, ummi ake ce da shi, ummiyanci kenan. Ina ma'anar jahilci? Ka fahimci abu kuskure, akasin abin da ake nufi shine jahilci. Duk hayaniyan duniya ummiyanci ya haifar da ita ko kuwa a'a jahilci? Jahilci. Al'ummi wanda babu komai cikin kwakwalwarsa, da ka zo ka ce mishi kaza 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 kaza, shikenan sai shiga cikin kwakwalwarsa a zauna lafiya, saboda kwakwalwar ba komai. Amma jahili kuma fa kwakwalwar na cike da rudu da hayaniya, yana gani ya fahimta. To iya wancan na farko ba ka da wahala tare da shi, aiki ɗaya za ka yi, ka ɗebo ka zuba ka huta. Wannan kuma fa sai ka kwashe wannan hayaniyan da ke ciki, sa'an nan wannan ya samu shiga. Da wajen kwashe hayaniya ɗin sai ka shekara alfa sanatin illa 50 ama. Ba furfura kana in yayi furfura ai da sauƙi, in zai furfure ai da sauƙi, don ko yayi ko bai yi ba furfura tafiya shekaru ne ai. Duk wahalar da ke cikin duniyar na an san me yake haifar da ita. Yanzu aka fara zalunci, yanzu aka fara wulakantar da mata, yanzu aka fara zaluncin maza, yanzu duk barnan da ka sani duniya, zub da jini, kashe-kashe, yanzu aka fara tintintini tun daga kan ƴaƴan annabi Adam aka fara zub da jini. To me ya kamata mu fahimci a nan? Duk sa'an da duniya ta shiga rikici, shirka ne, zalunci ne, zub da jini ne, a rayuwa ta lalace, sai Allah ya aikowa. Eh? Sai ya aikowa, ka faɗa mana, qul bi mil'i fik. Sai ya aikowa. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Sai ya cire bawon Allah ɗaya. Wajen Annabi Musa ya cire biyu. Amma ba tilasta mu Musa aka yi ba, Musa ya nema. Waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Sai Allah ya cire, ya zabi cikin bayansa wanda ya fi, ya cika shi da ilimi da takawa da ƙarfin hali da ƙarfin zuciya, je kaka gyara su. To yanzu hayaniyar duniya duk suwa ke faman gyarawa? Suwa ke faman gyarawa? To ka gani ko wani irin malamai? A'a, da malamai ne magada annabawa, rigiman duk ta yi sauƙi. Mutane ne suka ɗora kansu malamai ne kuma suna son zuciya. Kowa maslahar kansa ke damun, abin da yake buƙata kenan. Da a ce malamai ne magada annabawa, Shehu Usman da suka zo malamai magada annabawa, shekara nawa ya Sakkwato duk ta biyu, ga su Yunfa, ga su Jangwarzo, ga su kaza, ga su kaza, ba shirka ba, da yake suka yi jihadi, komai sai da ya dawo kan hanya, saboda ba duniya suke buƙata ba. Amma yanzu kowa son duniya ne ya cika mishi a zuciyarsa, sai ya daki sunan addini, sai ya ɗauki sunan addini yana wasa, kuma Allah yana kallon shi. An fahimta? Ba haka ba ne ba? Ba daɗi, to shikenan. A'a, tsallaka, an ba, a sai a tsallaka, sai a tafi, sai a tafi. Akwai mai hatsari, in ka ji hatsari kaɗan kenan. Wallahi tallahi hatsarin da ke ciki ba ƙaramin hatsari ba ne. Allah zai zabi manzo ba, Allah zai zabi Muhammad ibn Abdullah ya sa ya kaza kaza kaza, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Suna tawaye mizani ne a aiko musu annabi ne, suna kaza ne a aiko musu annabi ya zo yayi fama har ta yanzu waɗanda ke faman gyarawan, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al'ummarsa su ke riƙe da gadin raya addinin shi. To sai aka waye gari kowa da abin da ran shi ke so, duniya yake so, to amma zuciyar a ɓoye take, sai ya ɗauko ya ce shi addini yake gyara, shi malamin addini ne, shi malamin menene da menene da menene.
Da kowa malamin addini ne da gaske yake don Allah, wannan matsaloli za su yi ta ci gaba haka? Za su yi ta ci gaba haka? Ƙarshen fitinan da aka shiga ciki shine sunna kanta yanzu ta zamo ana tallata da ana son duniya da ita. Ka nuna min yadda za a ci nasara ko yadda mutum zai samu ɗaukaka ya ɗauki sunnar Manzon Allah yana neman duniya. Manzon Allah ya fi ka kyau, ya fi ka komai, yana kallon duniyar nan aka ce masa dutsen babban dutse a Makka, a maidan Makka shi zinare, ya ce a'a. Suka zo suka ce ka rabu da wannan abubuwan, duk macin da ka ganta mai kyau kana so za mu aure maka ita, duk abin da ke so za mu baka. Ya ce a'a, ba su ke gabana ba. Ba haka ba ne ba? Ai haka ko ba haka ba? To shi yasa duk wanda zai ɗauki sunnar Manzon Allah yana neman girma ko yana neman wata maslaharsa, kace ya bata lokacin shi, kunya zai ji. Kunya zai ji. Ba zai taba samun daukakar da yake so ba. Sai ya zama dan Allah yake yi, sunnar yake son ya yada, a zage ka, a hana ka, a baka, a yi menene da menene, har kaga an ɗauki sunan sunna an shiga siyasa, an ɗauki sunan sunna an shiga kasuwanci, an shiga a ma'ana akwai wani abu a cikin zuciyar, akwai tsatsa a cikin zuciyar. Kuma a ɗauki sunnar annabi da wannan aka je aka yi jihadi, aka yanke kunne wani, aka sare kan wani, aka kashe wani, Usman Ibn Affan ya ba da dukiyarsa, wani kaza ya ba da rayuwarsa, wace kaza ta yi kaza da duk baki da kaga zo kana so kai ƙarya don ka samu girma ko ka samu ka tara duniya. Sai ka bar gemu ka dage wando, shine sunna kenan. A to ba daɗi yau shi kenan. A sunna daidai ku yi ta yi. Ba sa son a yi maza a faɗa. Allah ya kiyaye? Eh? Allah ya kiyaye. Dama Allah ya kiyaye. Akwai abin da Allah bai kiyaye ba. Wa hadainahu najdaini falaqtahama al-aqabata wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'am ibad. Dan Allah ya kiyaye komai, saura kai ka kiyaye. Allah bai kiyaye ba? Ba daɗi ko? Sun ce ashe sunnar ba gemu ne daga jeren wando kaɗai ba ko? Wala ya jahal fa in mur'un qatalahu aw shatamahu. In kai azumi wani ya tsokane ka ya bata ba zai je tsokane ka fada, falyaqul inni sa'imun inni sa'imun. Manzo Allah bai ce kai fada ba, falyaqul inni sa'imun inni sa'imun. قال وحدثني عن مالك عن أبي زناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده نارا سيد سرك دريناك حنوسا لخلوف فم الصائم باشن bakin mai azumi. In mutum ya azumi saboda ciki ba abinci sai ga wani bashi na tasowa, ya ce wannan bashin atyabu inda Allah min rihil misk, ya fi kanshi a wajen Allah da ya fi miski kanshi a wajen Allah. Saboda me? Li'annaha ra'ihatun nashi'atun anil ibada, saboda wannan bashi ne da yake fitowa saboda ibada. Inna ma yadharu shahawatahu, ya bar shahawarsa, wa ta'amahu da abincinsa, wa sharabahu da tsirkinsa da abin shansa. Ya bar abinci, ya bar abin sha. Ka san Bahaushe, kowa yana in ya ci abinci, Bahaushe in ya ci abinci ya gama, ƙarshe sai ya yi mai farau-farau tsirki ke kawo, sai an dora tukun ciki zai sa an dora masa aikaya. Min ajili, ya ce dan ni ya bari, ba dan riya ba. Ai azumi suka ce ai ba riya, saboda lokacin da ka shiga cikin ɗaki, firiji na cike da abinci, za ka yi kulle ƙofa ka ci abincinka ka fito ba wanda ya sani, kana ji kana gani ka ƙyale. Fasiyamu li, manzo Allah ce akan haka wannan azumi, hadisul kursi Allah ce azumi nawa ne, ni ake wa, wa ana ajzi bihi, ni na san sakai yadda zai ma azumi. Kullu hasanatin bi ashri amsalha ila 700 dhif. Alhasana, ma hiya alhasana? Me hasana? Kyakkyawa, me kyakkyawa?
Alhasana, rabbana atina fid dunya hasana. Ma hiya alhasana? Alhasanatu shay'un yansha'u minha khairun kathirun, wa hiya qismani fi jismika wa kharij jismika. Alhasana shine abu ne da yake ƙarshen shi akwai alkhairi ciki, shi kuma ya kasu kashi biyu a cikin jikinka. Menene hasana dangane da jikinka? Lafiya da ƙarfi su ne hasana dangane da jikinka, kai kanka ka samu lafiya, ka samu ƙarfi, ka koshi. Kharijan wanda ba kuma jikinka ba fa shine a samu damuna mai albarka, a samu abinci, a samu kaza, a samu kaza, shine hasana. Da me? Ila 700 dhifin illa siyam wa huwa li wa ana ajzi bihi. An fahimta? Qala wa hadathani an Malik an ammihi Abi Suhail bin Malik an abihi an Abi Hurairah annahu qala idza dakhala Ramadan فتحت أبواب الجنة. أكثر وتر أزمي الخير سيوا أبو كوفو في الجنة, وغلقت أبواب النار أرر في كوفو في متى, وصفدت الشياطين أكونكم أدور الشيطان. قال وحدثني عن مالك أنه سمع أهل العلم لا يكرهون السواك للصائم في رمضان في ساعة من ساعات النهار. وإمام مالك يتي malamai sun ce ba makaruhi ba ne, ba a hana mai azumi ya asawaki ba tun safe har faduwar rana zai yin asawaki. Asawakin ne yana da ɗanɗano ko ba shi da ɗanɗano? La fi awwalihi wa la fi akhirihi. Wa lam asma ahadan min ahli al-ilmi yakrahu zalika wa la yanha anhu. Qala Yahya wa sami'tu Malikan yaqulu fi siyami sittati ayamin ba'da al-fitr min Ramadana. Yace an ji Imamu Malik ya ce wa sami'tu Malikan yaqulu, na ji Imamu Malik yana fadar cewa dangane da sitta Shawwal min Ramadana innahu lam yara ahadan min ahli al-ilmi wal fiqh yasumuha. Yace bai taba ganin wani malami yana azumin sitta Shawwal ba. Wa lam yablughni zalika an ahadin min as-salaf. Yace ban samu labarin wani daga cikin salaf yana azumin sitta Shawwal ba. Yace ban samu labari ba tun daga sahabbai kenan hatta bai har kansu. Wa inna ahlal ilmi yakrahuna zalika. Yace malamai suna karhanta azumin sitta Shawwal wa yakhafuna bid'atahu, suna gudun ma kada ya zamo bid'a. Wa an yulhaqa bi Ramadana ma laysa minhu, kada ya zama na duk sa'an da aka azumi aka gama watan azumi ai sitta Shawwal, wata rana sai wayansu su zo su tsammanin cewa watan azumi kwana 36 ne. Ahlul jahiliya wal jafa'i law ra'aw fi zalika rukhsatan inda ahlul ilmi wa ra'awhum ya'maluna zalika. In suka ga malamai na yi sai su a to wannan kwana shida azumi ya zama kwana 36 kenan. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqulu lam asma ahadan min ahli al-ilmi wal fiqh wa man yuqtada bihi yanha an siyam al-yawm al-jum'a. Yace ban taba ganin wani malami cikin malaman da aka amince da su yana hana yin azumin ranar Juma'a ba. Wa siyamuhu hasan, wai azumin ranar Juma'a abu ne mai kyau. Wa qad ra'aytu ba'd ahli al-ilmi yasumuhu wa arahu kana yataharrahu. To wayannan masaloli guda biyu da Imam Malik ya kawo su, sitta Shawwal wajen Malikiya makaruhi akai. An fahimta? Imam Malik ya ce bai taba ganin wani cikin malamansa ko zamaninsa sun yi ba ko magabatansu ba. To wannan matsala da Imam Malik ya kawo, to yaya za a yi da ita? Sai a duba a gani. Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, Imam Abu Hanifa suka ce idza sahha al-hadithu fa huwa mazhabi. In hadisi ya inganta mazhabi na kenan. To yanzu bai halatta a danganta Imam Malik akan wannan mazhabin ba, don ya shi ya faɗi wannan magana, kuma da ya faɗa ɗin haka ya gani, shi yasa da ba haka ya gani ba zai faɗa ba. To kuma ka isa ka ce Imam Malik ƙarya yi? In ƙarya yake Allah zai samu ɗaukaka wajen Allah haka abin da ya faɗa kenan. To amma ƙarshe sai zai ɗaure ka wani wuri ya ce idza sahha al-hadithu fa huwa mazhabi. Yace in na faɗi magana kuka zo kuka ga maganar manzon Allah ta sha bamba da magana ta, ku ɗauki magana ta ku jefar da ita, ku ɗauki maganar manzon Allah. Shi yasa yanzu menene mazhabin Imam Malik? Sitta Shawwal. An fahimta? To sa'an nan kuma azumin ranar Juma'a akwai hadisai da suka zo cikin Tirmizi, cikin menene da menene. Sa'an nan kuma akwai hadisai da suka zo ingantattu na kada a kebe ranar Juma'a da azumi. To in za a yi In za a magance wannan matsala, ya za a yi? Farko me ake yi tukunna? Eh? An aka samu hadisa ne mutar zani, me ake yi? Matakai nawa ake ɗauka? Aljam'u. Ba haka ba ne ba? Za a iya yin jam'i akan wayannan hadisai guda biyu? In ba za a iya ba, mataki na biyu sai me? Habba Ibrahim, kada ka samu kunya mana. A tsaye nake da gumina nake karantar da ku har aka gama, kuma yanzu ana magana ka kasa yin magana. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
Kama nan, kama nan.
Musa ba baya bai tafiyar ba, amma tafiya zai yi wai wannan a Kebbi, wajen Kebbi ne rasuwa.
Fita ta nan fara miƙa mai inda sauri ake.